أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kamar yadda muka sani, yau rana ce ta Litinin, 15 ga watan Zulhijja, hijira ta Annabin Rahama daga babban birnin Makka zuwa babban birnin Madina 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 shekara ta 2026. Kamar yadda sanarwa ce ta gabata, a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka wanda ake kira da suna Alhaji Kasim Isa Jibiye, wanda ke wannan wata mai albarka, wannan gidauniya ko cibiya mai albarka ta kawo wannan ziyara na musamman don gabatar da muhadara. Wanda wannan karatu za a gabatar a yau karatu ne wanda yake taken karatun ya shahara, musamman waɗanda suke bibiyan karatuka na manyan malaman a wannan ƙasa ta Najeriya. Akwai ɗaya daga cikin iyaye kuma kakanni wanda ya shahara da yin wannan take a duk lokacin da zai fara karatun hadisi. Yakan ce karatun hadisi da aiki da shi shi ne zama lafiya da musulmi. Sai zama to Allah Tabaraka wa ta'ala ya kintsa mu wannan tafiya ta hararo wannan maudu'i mai muhimmanci, wanda insha Allah a wannan zama shi ne za a tattauna, wanda muke fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka ma malam, ya haska mishi da taimake shi wajen faɗa abin da yake nufi. Kuma malamin da zai mana karatu a daidai wannan lokaci a wannan gaba shine Malam Mubarak Muhammad Awwal, ɗaya daga cikin gwarazan ɗalibai na cibiyar Ahadi wa Ashab, wanda babban malaminmu Sheikh Muhammad Nuruddin Al'asar yake jagoranta. Da fatan yan uwa mata da suke cikin gidaje za a saurara da kyau, kuma ba laifi in an ji wata gaba da ba a fahimta ba a rubuto, a yi rubutun da za mu iya gane abin da aka rubuta. Allah muke roƙo ya haska wa malam ya shi ya malam gaba ya taimake shi wurin faɗa abin da ke nufi. A tare da malam, bayan malam ya kammala karatu, a wanda zai mana ta'aliki insha Allah shine Malam Abbas, na Malam Abbas Abdulkadir insha Allah, wanda shi ne zai zo ya zauna tare da malam. Bayan malam ya karkare, shi kuma zai kalli wasu gaɓoɓi inda malam ya dunkule, shi kuma ya kara haskawa. Allah muke roƙo da shi ya mana gaba ya taimake su wajen faɗa abin da ke nufi.
نعم، بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، يوم 15 ga watan Zulhijja 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 6, 1 ga watan 6 a 2026. Mun haɗu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Domin ƙara tunatar da junanmu akan abin da kusan kowa ya san shi, wanda maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine da taken da malam ya gabata, duk da taken an sanya shi da Hausa ko, shine atharu dirasatul hadithin nabawi wal amal bihi fi tahqiqi wahdati wa salamu lil ummati al islamiyya. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'ummar musulmai. Na fitar da yar muzakiran da za mu fitar akan mabahasi guda shida. Akan kowane mabahasi akwai mazalib a wanda muna ne roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan isar da abin da ya kamata. Na farko, kafin mu shiga mabahisin, akwai abin da na kira shi da tamhid, wanda shine kaman gabatarwa. Abu na farko shine ta'riful hadith lughatan wa istilahan. Idan aka ce hadisi a wajen malamai a yaren Larabci, me suke nufi da hadisi? Ibn Salah a cikin muqaddima yana cewa al-hadith lughatan shine ka iya cewa al-khabar aw al-kalam, kamar yadda malami musallaf yake cewa amma al-hadisu fal kalam. Idan aka ce al-hadis, yana zuwa da ma'anan al-kalam, magana. Wa'insu malamai suka ce a yana zuwa da ma'anan al-jadid diddul qadim, kenan sabon abu kishiyar mai tsoho. Ana cewa hadisu shay, ma'anan shi shine jadidu, sabon shi. Da gaske za mu iya fita daga ƙaunin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Ibn al-Mundhir yana cewa a cikin Lisanul Arab, addafu na farko shine mai at-tufula, yarinta. Sai kuma addafu da ya zo na biyu sai ya ce shine shaiba akhiru alhadith. Kaga kenan abinda ake nufi da shi shine dai ƙarshen ko farkon abu. Idan muka dawo isra a wajen malaman musulunci, idan aka ce alhadis, me ake nufi da hadisi? Za mu ƙara komawa wajen Ibn Salah a cikin muqaddima, sai ya ce alhadis yana zuwa da ma'ana huwa ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatun khalqiyya aw khulqiyya. Shine duk abin da aka jingina wa annabi na magana ne ko aiki ne, ko annabi ya ai wani abu a gaban shi sai ya tabbatar da shi, ko kuma sifa, a ce annabi alaihi salatu wasalam daga cikin sifan shi na halitta akwai abu kaza, ko kuma a ce daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'a kaza. To dukan shi wannan ana kiran shi da hadisi. To daga ciki Mahmud al-Tahan shi kuma da ya zo sai ya kara a cikin ta'arifin, sai ya ce a'a, ba wannan bane kadai. Ana cewa huwa ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya aw sira, yace sawa'un kana qabla al-bi'sa aw ba'daha. Kaga kenan ya ƙara wayansu abubuwa. Misali, daga cikin abubuwan da ya ƙara shine sai ya ce a wasira ko tarihin annabi gabanin hijira wannan abin ya faru, ko bayan an gabanin a aiko shi ne ya faru, ko bayan an aiko shi, dukan shi ana kiran shi da hadith. Daga nan to ya kamata mu sani hadisi da sunna shin duka abu guda ɗaya ne ko akwai bambanci? Wayansu malamai suna cewa Da hadisi da sunna kusan ka iya cewa ta'arifin su guda. Wa'insu malamai kuma suka ce a akwai bambanci tsakanin sunna da hadisi. To ina so mu tafi akan cewa eh, akwai bambancin. To wane me bambancin da zamu iya ambatawa a yanzu domin kowa gudun ya tafi da shi a cikin rai shi? Shine abu guda ɗaya. Sai ka ce bambancin yadda muka kawo ta'arifin hadisi yanzu, istira ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya aw ham aw sira. Mun fahimta? Akanat qabla al-bi'sa aw ba'da. To duka wannan shi ake kira da hadisi. To abinda za mu kara idan muna so mu san sunna shine kullun sai ka ce ma sahha عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل. Kaga ba a kiran shi a wajen hadisi duk abin da aka jingina wa aka ce annabi ya ce, to ana kiran shi hadisi. Amma a wajen sunna ba komai ake kiran shi sunna ba sai abin da ya tabbata daga annabi alaihi salatu wassalam. Idan muka matsa ko kuma kafin, ya kamata mu bada misalai akan akwai sunna fi'liya, akwai sunna qawliya, akwai sunna taqririyya da sauransu da sauransu. Ko da ba mu ɗauka duka ba, kila za mu ɗan ɗauka misali na ɗaya kai. Idan aka ce, saboda mu fahimci ta'arifin da kyau, sunna fi'liya shine kaman hadisin da annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'a yadahu al-yumna ala al-yusra ala sadrihi fi salat. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana dora hannunsa na dama akan na hagu ko idan yana sallah. To kaga wannan aiki ne, mun fahimta ko? Kaga wannan an ce annabi yana aikatawa, kenan wannan aiki ne, sunna fi'liya kenan. To me da ayyukan hajji, kaga annabi alaihi salatu wasalam yayi jifa, to duka wannan sunna muna kiran su fi'liya. To amma sunna qauliyya, kama a ce annabi alaihi salatu wasalam yana faɗan abu kaza, misali kana yaqulu qabla dukhulihi lil hammam ko khala, Allahumma bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Kaga wannan qauliyya ce kenan. Annabi ya kasance yana cewa gabanin ya shiga bayi, kenan me yake cewa? Abin da yake cewa, mun fahimta? Da kuma kalan tasabih da takbirat da annabi alaihi salatu wassalam yake yi, misali a kwanaki 10 na kwanaki farkon kwanaki 10 na Zulhijja, an ce tun daga shirin watan annabi alaihi salatu wassalam yana yawan kabarbari. To waɗannan musan waɗannan kabarbarin da yake yi, da kuma in an ce yau kwanaki ne na aikin hajji, to shi ma akwai canjin kabarbarin. To wa'insu kabarbari annabi yake yi, ka san su, wa'innan sunna ne qauliyya. Lala mun fahimta ko? Sai taqririyya, sunna taqririyya. Me ake kira da sunna taqririyya? Shine annabi alaihi salatu wasalam ya ga an yi wani aiki sai ya tabbatar da wannan aikin. Misali hadisin Muawiya ko da annabi alaihi salatu wasalam ya zo yana sallah sai ya ce sami'a Allahu liman hamida, sai ya ce rabbana lakal hamd, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, sai ya ce ya ga mala'iku suna rige-rige wajen rubuta wannan ladan. Kaga yanzu da annabi bai tabbatar da wannan ba, to ba zai zama addini ba. Mun fahimta? To amma da annabi alaihi salatu wasalam ya tabbatar, ya ce gashi ma har ya ga mala'iku suna rigirgin wajen me rubuta ladan wannan. Da hadisin Abdullahi ibn Zaid wanda ya mafarkin kiran sallah, ya zo ya ba wa annabi alaihi salatu wasalam labari. To da annabi bai ce wannan ya zama addini ba, to da ba za mu ci gaba da kallon shi a matsayin addini ba, za mu ce kila mafarki ne kamar yadda na kowa yake yi. Dala mun fahimta? To amma da annabi alaihi salatu wasalam ya tabbatar da wannan, sai ya zama tabbatarwar shi yanzu ya koma addini ne yin kiran sallah. Har sai ya umarce shi ya ce ka je ka koya ma Bilal domin ya fi ka sauti wajen kiran sallah ko. Abu na biyu da namu cikin tamhidin shine makanatu sunna fi tashri'il islam. Mu sani sunna a cikin masadir na tashri, sunna shine na biyu, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa ko wa hujjatul Islami khudha arba'a, Imamu Shafi'i ko Ibn al-Qayyim.
Yake cewa hujjatul Islami khudha arba'a. Dalili, in aka ce dalili a cikin addinin musulunci, guda huɗu ne. Mun fahimta ko? Sai ya ce qur'anuna, qur'ani. Me alqur'ani? Shine kalamullahi ta'ala al-mu'jiz المنزل على خاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، المنقول بالتواتر، المتعبد بتلاوته من المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Shine ake nufi da alqur'ani. Sai ya ce wa sunnatu qur'anuna wa sunnatun muthabbata. Sai ya ce sunna wacce ta tabbata. Mun fahimta ko? To amma da ta'arifin da muka kawo na cewa sunna, me ake kira sunna? Shine dama duk abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam. Kenan ko bai kawo mu tabbata ba, dama idan aka ce sunna ana nufin abin da ya tabbata. To kila ya kawo shi domin ya cike baitin shi ne ya cika. Lala mun fahimta ko? Sai ya ce min ba'diha ijma'u hadhihi al-umma wa rabi'u al-qiyas fa fahamannahu. Bayan shi sai ijma'i, wanda bayan shi kuma sai ya ce sai qiyas. Waɗannan su ne masadiru tashri guda nawa? Dalili kai a cikin musulunci, da aka ce dalili a cikin musulunci, waɗannan su ne dalilai. Farko ka ce Allah ya ce, na biyu ka ce a Annabi ya ce, na uku ka ce musulmai sun yi ijma'i a kan shi, na huɗu sai ka ce an yi kiyasi lura da wani dalili daga Alƙur'ani ko sunna, duk da hukuncin shi abun misali ba a kan shi ya tabbata ba, amma lura da illa da hukuncin hukuncen da wa'ina abubuwan sun tabbata akan wannan, shi ma sai a ce an bashi hukuncin kada hukuncin da ya gabata akan wancan abun nan din. Sai ya ce a sunnatun nabawiyya hiya al-masdar ath-thani min masadir at-tashri' al-islam aw Islami. Sunna shine masdari na biyu wajen tsotso shari'ar musulunci. Idan aka ce mani shari, sai ka ce Allahu wa rasul. Waye yake cewa abu kaza addini ne? Waye yake cewa abu kaza ba addini ba ne? Sai ka ce Allah da manzon Allah. Sai ya ce ba'da al-Qur'an, bayan wa al-Qur'an, wa hiya wahyun min Allah. Sunna wahayi ne daga Allah, kamar yadda Allah yake cewa a cikin suratul Najm ko, wa ma yantiqu anil hawa. Annabi bai kasance yana furci da sarran shi ba. Duk abin da zai ce game da addini, to wallahi wahayi Allah ya mishi. Akwai waɗanda suke karyata cewa hadisi maganan wani ne, ba magana Annabi ba ne, saboda hanyoyi, sai a ce isnadi. To shi ma Qur'ani kuma da isnadi ya zo, wane ya ji daga wajen wane, wane ya ji daga wajen wane, ta haka aka samu Qur'ani, ta haka aka samu sunna. Mun fahimta ko? Sai ya ce in huwa illa wahyun yuha, face wahayi ne Allah yake mishi. Kenan duk abin da Annabi alaihi salatu wasalam zai furta wahayi ne daga wajen Allah. Wali sunnati makanatun azimatun. Sunna yana da matsayi mai girma a musulunci, tunda shine ma masdari na biyu wajen tsotso mai addininmu. Kenan daga ina muke tsotso addininmu? Sai ka ce gwadin daga Qur'ani da sunna. To yanzu da muka ce na biyu, kenan sai ka duba hukunci a cikin Alqur'ani babu kafin za ka je sunna. Wayansu malamai suka ce eh, ana dubawa ne ala tartibi. Kenan in babu a Qur'ani sai ka je sunna. Wayansu malamai suka ce a'a, idan kana bincike a addini kullun sai aka ce ba da dalili, sai kasance hadisi ne ya zo ma farko, to kuɗin ka ba da, ka ba da dalili a musulunci. In kuma ayan Qur'ani ne ta zo ma farko, duka abu ɗaya ne. Kenan ba wai sai babu a Qur'ani ba za ka duba sunna. Za mu zo mu bayani akan me alakan Qur'ani da hadisi, za mu je insha Allah. Sai ya ce bayanin Alquran. Mun fara bayani kenan akan alakan Alqur'ani da sunna. Kaga kenan yana zuwa domin yayi bayani Alqur'ani. Kenan sunna daga cikin manufan yin shi na farko shine kace ya zo ne domin bayanin Alqur'ani. Domin da an ba da Qur'ani ne kuɗin sai aka ce Annabi bai kawo musu tafi gurin, to wallahi akwai abubuwa rabi da kwatan Alqur'ani ba wanda zai fahimce shi, ballanta ma ya sanya zai yi aiki da shi. Domin ko sallah a zo da mutum ya ce shi ba ruwan shi da hadisin manzon Allah, A zo maganar zakka, babu ruwan shi da hadisin manzon Allah, haji ba ruwan shi, to wallahi ba zai iya su ba. Kudin zai yi saran shi, domin duk fahimtar da zai zo da shi sai kaga ya saba ma fahimtar masu hankali. Shine abin da Abul Qasim Sa'ad ibn Ali ibn Muhammad Zandani yake cewa a cikin ra'iyya ko: wa bil aqli fi ma yaz'umuna tabayan wa kulluhum qad faraqa al aqla law sha'a. Da suka ce abu hankali, sai dukkan su suka saba ma hankali. Sun ce mu zo mu bi hankali kullum, duka a kyala sunnar annabi, kowa ya bi hankali. Hankalin nan namu salima ce, kowa ya bi hankali. To amma kuma ƙarshe sai kaga kowa ya sa sun saba ma hankali. Da fa suna da sani, suna ji a duka kenan. Tunda mun ce alakan alqur'ani da sunna na farko shine bayanin alqur'ani, to me dalili akan haka? Domin duk lokacin da Ahlus sunna yake magana, yana kamata ya dinga kawo dalili, sai ya ce qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatuhum ulul irfani, wal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna rasuli wa bayna ra'yi faqihin ko fulani, maganar Imamu Shafi'i ko. Na farko, Allah subhanahu wataala yana cewa: wa anzalna ilayka dhikr litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Lalle mu muka saukar maka da ambato domin kai musu bayani abinda muka saukar zuwa gare ka. Kenan Annabi alaihi salatu wasalam, lalle mun saukar maka da alqur'ani ne domin kai musu bayanin wa alqur'ani. To a ina Annabi zai yi bayani? A qur'anin zai yi bayani, ko bayanin shi yana nan a wani waje nemowa ya kamata a yi? Kenan bayanin shi, in kana son bayanin shi, ka tafi Sahih Bukhari, Sahih Muslim, musannafat da mustadrakat da sauransu da sauransu. Abu na biyu, aka ce yana taqyidin mutlaq. Kenan akwai abin da zai zo a Qur'ani, Allah ya sake shi, sai sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya taqyidin shi. Da Allah mun fahimta ko? Kamar wannan ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma ko jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Barawo da barauniya ko, a yanke musu hannu in sun yi sata. To wata kalan sata? Na farko kenan. A wannan ayan in muka ɗauke ta, ko ₦5 mutum ya sata aka kama shi, za a yanke mishi hannu. To amma sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da wa'insu taqayidat, ƙaidoji da wanda dukanmu za mu so a ce an kawo su. Na farko aka kawo ƙaidin dole ma sai ya kai rubu dinar. Kun fahimta ko? Kenan abin da aka sata sai ya kai rubu dinar. Na biyu ma sai ya kasance an yi satan a hirzu ne. Me hirzu? Shine inda mu al'adarmu muke kiran shi an adana abu. Kenan al'adarmu, zan saka wayana a cikin ajihu, sai wani ya biyo ni cikin ajihu, sai yanke ajihun, kuma wayana ta kai rubu dinar. Shin za a yanke mishi hannu? Eh. Mun fahimta ko? Domin ya yi sata ne a yanzu, kuma satan da ya kai rubu dinar. Amma in ya yi satan ba a hirzu ba ne, to za mu sake shi ne kuɗin mu ce kai ɓarawo bawan Allah tafi, kai Allah ya tsiratar da kai? Ko kuwa akwai taziri? Sai aka ce a alkali zai mishi taziri daidai da hukuban da ya gani. To yanzu ya yi satan rubu'u dinar, ko kuma abin da ya sata ya yi satan a hirzu amma kuma bai kai rubu'u dinar ba, shi ma kuɗin sake shi da alkali yana da damar ya mishi taziri, amma ba haddi ba. Shi kuma taziri ra'ayin alkali ne, in ya ga dama ya ce za a mishi bulala 1000 a shekara ɗaya, kullum za a mishi 80, haka zai ta amsan su. Sai abu na gaba, Ƙur'ani yana zuwa domin sunna kai tana zuwa domin tafsisul am, tafsisul mada am, kaman faɗin Allah subhanahu wata'ala a ayan gado ko yusikum Allahu fi auladikum. Kaga anan kan Allah ya tabbatar da cewa yara suna gado.
To Annabi alaihi salatu wasalam a nan ayan za mu tafi akan ko da fa yaron shi ya kashe mahaifin shi domin ya gada. Mun fahimta? Na ce domin ya gada, domin zai iya zama yaron alkali ne a kotu, ko kuma shi ne mai kashewa, sai ya kashe baban shi kuma ya dawo gida ya ce to a bani gado na ko. Kaga wannan musulunci ya yarda da shi. Amma a'a, yanzu ya kashe baban nashi ne domin ya gada, ba dan wani da wani hukunci na shari'a ba. To yanzu kaga za mu bashi gado ko ba za mu bashi ba? To a lokacin kuma dole sai a koma wajen Annabi alaihi salatu wassalam. Mun fahimta ko? Sai ya ce me? Na'am, me yaro bai yin gadon baban shi idan shi ya kashe shi. Yaro bai yin gadon mahaifin shi idan shi ya kashe shi. Kisan da muka ambata ba kisan da shari'a ta yadda da shi ba. Mun fahimta ko? Ko baban shi a ce ya yi kisan kai, kuma ni alƙali, shi alƙali ne a kotu. To kaga yanzu yaron shine zai hukunci ga baban shi wajen kisa ko? Ko kuma a ce ya ƙoƙari ɗaya daga cikin abubuwan da ya halasta a musulunci a kashe shi, to wannan bai hana gado. Amma haka nan gudun mutum ya kashe mahaifin shi domin ya gado, suka ce ba zai yi gadon mahaifin ba. Amma bisa kuskure yaro ya kashe mahaifin shi, suka ce akan diyyan da ya biya ne malamai suka ce ba zai yi gado ba, amma zai yi gado akan asalin kuɗin mahaifin. Da Allah mun fahimta ko? Sai hujjiyatu sunnatun nabawiyya. Sunnan Annabi hujja ce mai cin gashin kanta ko? Kamar yadda muka ce masdari ne, na yi bayanin shi tun a farko cewa idan ka tashi ma lalibawa kuɗin ka duba a ina Qur'ani ne ya zo maka ko hadisi ne, duk wanda ka ba da kuɗin abu ɗaya ne. Domin mun yadda mun yi imani da cewa hadisi wahayi ne, kamar yadda muka yi imani da cewa kuma akan Qur'ani ma wahayi ne. Da Allah mun fahimta? Sai ya ce ittafaqa jamhurul ulama ala anna sunnata nabawiyya hujjatun mustaqilla. Malaman musulunci sun yi ittifaki akan cewa hujja sunna hujja ce mai cin gashin kanta. Yajibu al'amalu biha, ya wajaba dole ne a yi aiki da sunna. Ba wai ganin dama ba ne, in kaga dama sai a ce ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ma asfala min al-izari min al-ka'bayn fi nar, sai ka ce to ai wannan ai sunna ne, ba ayan Qur'ani ba ne. Ma wajadna fi kitabillahi akhadnahu wa ma lam najid fi kitabillahi lam naqbal. A'a, dole ne ka yi aiki in dai ya tabbata Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da to dole ne ka yi aiki da wannan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da. Dalili daga Qur'ani da yake nuni akan cewa sunnar Annabi hujja ce mai cin gashin kankin kanta shine aya a cikin suratul Hashr ko da Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya zo muku da shi ku ansa. Kenan an ce maka Annabi ya zo da Qur'ani kuma ya zo da sunna. Kenan kaga wannan ayan da ƴan Kalakato ko wanda suka ce Qur'aniyun, duk da su kuma ƙarya ne suke yi, da'awa ce ko wadda awa ma lam tuqam alaihi albayyina fa abna'uha adiyahu ko da'awa ce kullum mutum yake yi cewa kullum yadda yi waslan bi Laila wa Laila la tuqiru lahum bidaka. Kowa yana cewa ni ne saurayin Laila, ni ne saurayin Laila, amma kuma Laila ta ki yadda ta ce wane ne, ita kuma tana cewa wane ne saurayin ta. To wane za a zaba, wane za a tabbatar? Kaga na Lailan za a tabbatar. Da Allah ba haka ba ne, su suna cewa mu ne qur'aniyyu, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce fa man ragiba an sunnati fa laysa minni, alaikum bi sunnati, ina muku kashe ne ku riko da sunna na hannu biyu, amma kai kuma kana cewa ba ruwanka da sunna. Allah yana cewa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya zo muku da shi ko me, ba Qur'ani kaɗai ba, har sunna in dai aka ce ta Annabi ce, ya tabbata Annabi ne ya ce ku anshe shi. Wa ma nahakum anhu, duk abin da ya muku hani daga shi sai ya ce fantahu, ku hannu. Kaga wannan dalili ne kwaro kwaro akan cewa sunnar Annabi dole mai biyayya a gare ta. Da Allah mun fahimta. Ga wata aya a cikin suratul Nisa'i da Allah subhanahu wataala yake cewa fala wa rabbika. Ka gane wannan girman maganar da Allah zai yi. Allah sai da ya rantsuwa a farkon magana ya ce wallahi kamar Na rantse da Ubangijinka ko? Mun fahimta, la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum. Ba za su kasance sun yi imani ba, ba za su kasance cikin masu imani ba har sai sun kasance suna hukunta ka akan duk abin da zai faru tsakaninsu. Kaman ba mun gane ba, yanzu hukuncin da annabi ya yi duka suna cikin Qur'ani? Wani ya kawo ma annabi korafi, annabi ya bashi amsa, wani ya ce me hukuncin kaza, annabi ya ce mishi kaza, duka wata aya ce kenan? Da Qur'anin ma an saka hadisan manzon Allah a ciki, tabbas da ba wannan da muke gani ba ne a gaban mu, sai ya fi shi yawa, ya fi shi. Mun fahimta ko? To amma tabbas annabi ya yi musu hukuncin, amma hukuncin kuma yana cikin sunnan shi. Kenan wanda yake so ya san hukunce hukuncen da annabi alaihi salatu wassalam yayi, da Allah ya bashi daman yayi, to ya dawo wanne, ya dawo sunnan shi. Mun fahimta ko? Akwai hadisin da Abi Dawuda ya fitar, mun fahimta, ta hanyar sahabi Irbad ibn Sariya, Allah ya daɗin tsira a gare su, da yake annabi alaihi salatu wasalam na ta ambatan shi, yace alaikum bi sunnati ko wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Har annabi yace kai ku damke su da aka yi fa, ana nufin ku riƙe su da ƙarfi. Kenan sunnan nan kaman kafan katako, duk yanda za mu yi kar mu yadda mu kauce daga kan sunna. Mutuka raba da daɗi babu daɗi, ko kana son sake wando aka ce ma annabi ya dange da wando, dange shi. Ba ka son ta da gemu, aka ce ma annabi yana da gemu, ta da gemu. Ba ka iya cin abinci da dama, aka ce ma annabi ya hana, ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytan ya'kulu bishimal. Kaga kenan wannan duka, to kai in kai ahlu sunna ne na gaske, to ka bi abin da annabi alaihi salatu wasalam ya koyar. Da Allah mun fahimta ko? Abu na gaba, ijma'in musulmai da sahabbai, dukkan sahabbai da tabi'ai sun yi ijma'i, kai hadda ma mutanen kirkin da suka zo bayan su. Mun fahimta ko? Da waɗannan a'immatul arba da ake cewa Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Sabit al-Kufi, da Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, da Imamu Ash-Shafi'i, da Imamu Ahmad ibn Hanbal, dukkan su sun yi ittifaqi. Karshe ma dan kawo wani da ya tattara maganar su ko, yace wa qawlu ala min huda la yu'malu bi qawlina biduni nassin yuqbalu. Mun fahimta? Dan kawo baiti insha Allah a ƙarshe. Yace akan cewa tabbas babu kokonto akan zaman hadisin annabi alaihi salatu wasalam hujja ne, hujja ne mai cin gashin kankin kansa. Mun fahimta ko? Da wannan muka zama kamar mun yi at-tamhid, gabatarwa. To dama na ce na fitar da shi akan mabahith guda shida ko? To yanzu za mu fara da mabahatul awwal, fadlu ta'limi ko ta'allumi al-hadith annabawi wa ta'limihi, falala na karantan dagewa, ba wai karantan ba kadai, dagewa wajen karantan hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, da kuma dagewa wajen koyar da shi. Mun fahimta ko? To matlab na farko sai ya ce al-adillatu min al-Qur'an, dalilai akan Qur'ani da yake nuni akan haka. Mun fahimta? Kar ku manta faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa wa ma kana lil mu'minina liyanfiru kafa. Bai dace ga muminai dukansu a ce kowa za a fito yaƙi, to dukkan mu tafi yaƙi ba, kowa kwanan lekin ce ko riyo ne. Mun tafi filin daga, wa aka bari a gida ya karantar da yaranmu da matanmu da kuma mu ma in mun dawo addini? A'a, mun tafi kuɗin jihadi. Za ku ji a gaba Imamu Ibn Sirin, ina tsammani shine yake cewa wallahi karantar ilimin hadisi ya fi jihadi falala a wajen Allah. A ce wani ya tsaya domin ya fahimta hadisan manzon Allah, ya ƙoƙari ya dage wajen fahimtar shi, yace ya fi ka ce ka tafi jihadi. Kaga duk dai wannan yana ƙara zaburar da mu a cikin cewa mu dage wajen Karatun hadisin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da Allah mun fahimta ko? Za mu danda da sauri saboda na ga kamar lokacin ya dan fara tafiya. Sai ce al'adillatu min sunna, wancan ayan da mun kawo ko kaga wa'insu su kasance a gida domin in wa'innan da suka je yaƙin sun dawo su karanta, su karantar da su, kuma suka ci gaba da karantar da yaranmu da suke gida da matayenmu da suke gida. Kada a ce dukkan mu yanzu mun tafi yaki sai an dawo kuma sai a yi zaman karatu. A'a, a tafi da waɗansu, wa'insu kuma su zo na a gida domin su ci gaba da karatu da karantarwa. Daga cikin hadisi da yake nuni akan wannan, kan mu manta dagewa wajen koyon ilimin hadisi da kuma karantar da shi. Mun fahimta? Akwai hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Allah ya haskaka mutumin da sami'a minna hadithan, ko ya ji wani hadisi daga wajen kun ji hadisi, ya kiyaye wani hadisi daga wajen fa hafizahu, bayan ya ji shi sai ya haddace shi. Ba wai kullun ya ji ba shi ya aiki, a'a, da ya jin sai ya haddace, hatta yuballighahu ghayrahu, har ya isar da wannan hadisin zuwa ga waninsa. Kenan wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan kuma yana ƙara kwaɗaitar da mu zuwa ga me? Mu ƙoƙari wajen haddan hadisin. Hadisi na biyu, hadisin da Imam Bukhari ne ya fitar da shi, hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, wanda Allah ya nuface shi da alkhairi, yake son shi da alkhairi, sai ya fahimtar da shi addini. To kuna gani daga cikin fahimtar addinin bai daga ciki a sunnan Annabi? A ce wani mahaddacin sunnan Annabi ne, ba wai hadda kaɗai ba, a'a, yana ƙoƙarin aiki da sunnan Annabi. Da Allah mun fahimta ko? Ai ba wani ilimin alkhairi da ya kai shi. A cikin hadisin da Imam Bukhari ai da har wayo ya kara fitar da shi, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ko ya ce ka isar daga gare ko da aya ne, ko da yankin magana ne. Mun fahimta ko? Wai al'aya ba kaka ce wai kul huwallahu ahad, ai muna magana akan sunna ne ko hadisi. Mun fahimta ko? To kai isar. Mun fahimta? Ka dage wajen koyar da abin da Annabi, duk abin da aka ce ma Annabi ya yi shi. Shi yasa wallahi har dariyan Annabi sai da sahabbai suka mana ruwaya ya yake dariya. Shin Annabi yana kyakyacewa har ya rinka tangani saboda wani abu? Sai a ce mafi yawan shi, sai kai ana ma iya dirga ma wai so nawa aka taba ganin haƙoran Annabi a lokacin da yake dariya. Amma yau ya muke yin dariya? Ta halu suna muke yi ko ta halu sauran mutanen gari? To ya kamata a ce mun kula da ɗabi'unmu, ya kasance duka ɗabi'unmu ma na Annabi ne alaihi salatu wassalam. Annabi mai gaskiya ne, Annabi mai amana ne, Annabi mai haƙuri ne, mai juriya ne. To duk ya kasance in ka ce ma kanka Ahlus sunna, to kaga waɗannan sifofin a tattare da kai. Sai matlabu thalis ko aqwalu sahabatu fi talabi al-hadith, maganganun sahabbai akan me dagewa wajen me karantar wannan ilimi na hadisi. Ibnu Abdul Bar yana cewa a cikin Jami'ul al-Jami' li bayan al-ilmi wa fadlihi ko yake kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yake cewa ilzamu hadha al-ilm, ina muku kasheni, ina muku umarni, ku riki wannan ilimin hannu biyu, qabla an yuqbal, gabana an she shi. Kenan yana daga cikin ilimin da za a rasa shi a ƙarshen zamani, ilimin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda za a rasa ilmul fara'id. Ilmin me? Fara'id shine ilimin gado. A ƙarshen zamani za a zo a rasa mai rabon gado, kamar yadda yanzu fa masu rabon gadon na gaskiya wanda sun iya wallahi sun yi karanci. Sai ka ga unguwa ana cewa su malam wane ne da malam wane. Kai akwai gadon da ɗalibai za ka ga an ce an raba shi, amma kai da kake ɗalibi kana zuwa za ka ga kurakurai da yawa a cikin gadon. To.
To wallahi wannan ilimin sunna shi ma wallahi za a anshe shi, za a yi ta nema. Gashi muna ta fuskantar masu inkarin sunna. Akwai hadisin da Abi Nu'aym ne ko ya fitar da shi a cikin Hilyatu Talib, Hilyatul Awliya, da hadisin Sayyidina Umar bin Khattab yake cewa: "Ta'allamu al-ilma wa 'allimuhu an-nas." Ku dage wajen koyon wannan ilimin. Al-alif wal lam ɗin da yake ciki yana nuni akan ilimin hadisi, ilimin sunnar Annabi. Ku dage wajen koyon wannan ilimin na sunnar Annabi, ku san shi kuma ku dinga ƙoƙarin dabbaka shi a aiki. Ba kuna a ce na haddace hadisi kaza ba, amma aikin ka ƙoƙari ba zai ci ba. Yace: "Wa ta'allamu al-fara'id wal hadith." Ku dage fa, ku dage wajen karanta ilmul fara'id, shine ilimin gado, da ilimin hadisin manzon Allah. Kaga ya ƙara bai fito da abin fili ko? Akwai hadisin Ali ibn Abi Talib ko asali na Ali ibn Abi Talib, mun fahimta ko? Da yake cewa: "Alhadithu hadithan", hadisi kala biyu ne. Akwai hadisu huda, akwai hadisi na shari'a, wa hadisu dalala, akwai hadisi kuma na bata. Sai Ali ibn Abi Talib, ai mun san waye Ali ibn Abi Talib, sirkin manzon Allah ko, alaihi salatu wassalam, kuma shine na huɗu cikin kalifofi shiryayyu. Kaga kalan wa'annan maganganun da sanin darajar masu gayansu yana ƙara mana dagewa akan mai aiki da shi. Mun fahimta? Yace: "Fa khudhu bil huda", ku riko da wannan shiriyar, shiryarwa, shiryar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka za mu tsallake mu tafi matsalab na huɗu. Sai ya ce: "Aqwalu salaf as-salih fi ta'allum al-hadith", maganganun magabata na ƙwarai akan mu dage fa, mu jajirce wajen mai koyon wannan ilimi na hadisi. Mun fara da maganar Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Ana cewa Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, an ce magabata kuma ba su Ibnu Taymiyya ba ko? Duk da su ma ana kiransu da Imamu Ahlus Sunna, da su Ibnu Abdul Wahhab. Mun fahimta ko? Dukan su ana, amma ana cewa cikin magabata mutum ɗaya ne yake fara zuwa, shine Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ibn al-Muflih yana ambata a cikin Adabu Shar'iyya ko, da Ibn al-Muflih yake cewa: "Talabul hadith afdalu min al-jihad." Wannan da na kira na jingina shi zuwa ga Ibn Sirin ko? To Ibn al-Muflih ne yake ambata shi daga Imam Ahmad bin Hanbal, yake cewa me? Talabul hadith, neman ilimin wannan ilimi na hadisi, ya ce afdalu min al-jihad fi sabilillah, wallahi ya fi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Kenan a ce ka tafi yaƙi, da a ce ka tsaya kana karantar hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam, to ai wani ma zaka gani a wajen yaƙin ma zai je ya saba ma Allah. Da Allah mun fahimta ko? A ina tsammanin zan kada tsallakewa. Za mu tafi wajen Imamu Malik bin Anas rahimahullah, kamar yadda Ibnu Abdul Barr ya fitar a cikin Aljami'u li bayan ilmi wa fadlihi ko, yake cewa: "Lam yusliha akhiru hadhihi al-umma", wallahi ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma, illa bima aslaha awwaluha, sai da abin da ya gyara na farkon. Kenan me ya gyara farkon al'umman nan shine ƙoƙarin su da dagewan su wurin me? Bin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. To ba yanda za a ce mu ma mun dace face sai mun yi ƙoƙari wajen bibiyan me? Karantarwa Annabi alaihi salatu wassalam. Ina ga zan ƙara tsallake wani matsala, sai mu tafi mabahas, al-mabahasu thalis, mabahasi na uku, wanda muka ce aslu dirasatul hadith fi tahqiq wahdatil ummati al-islamiyya. Karatun hadisi, karatun me? Hadisi yana da tasiri wajen haɗin kan al'ummar musulmai. Karatun hadisi Yana daga abin da yake da tasiri wajen haɗin kan musulmai. Wallahi duk lokacin da aka ce ba wai addini ba Qur'ani da hadisi za a bi ba, ba yanda za a yi musulmai su samu haɗin kai. Kamar yadda wata ƙungiya Ikhwanul Muslimin suka shahara da wani take ko na ta'awunu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Wai mu zo mu haɗu kurin, mu haɗa kai akan wata abu, mu tafi tare. Amma an mun samu saɓani, kai kana ganin Allah, Malam Abbas yana ganin Allah misali biyu ne, ni ina ganin Allah ɗaya ne. To a'a, ba mun haɗu dai a ce akan cewa dai duk mun yadda akwai Allah ba. Shi kuɗin biyu ya ce, ni kuma na ce ɗaya. Ya ce to na ta'awun, bi ta'awun. Shi kuma Allah yana cewa wala ta'awanu ala ismi wal udwan. Su kuma taken su shine na ta'awunu fi mattafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A'a, na ta'awunu fi mattafaqna alaihi wa yansahu ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Ko kuma mu ce kunan a duk lokacin da aka yi saɓani, domin saɓani babu makawa sai an yi shi, to farduhu ila Allah wa rasul. Duk lokacin da muka samu saɓani a addinin musulunci, to mai ƙoƙarin me da wannan hukuncin zuwa ga Allah da annabi. Mu ce Allah me ya ce akan wannan abu, ko ba ni ya goya baya ba, amma in dai an kawo min Allah ne ya goya bayan wannan, to ai ba dama wani mutum muke bautar mu. Mun fahimta ko? Duk da nuna musu na minti 5, gashi cikin matsalabi guda, mabahis guda shida, guda biyu ne, guda biyu kaɗan na ɗauka ko ina ga bari mai tsallake. A ko kuma mu ɗan kawo hadisi da yake nuni akan cewa tabbas ba duk muka yi riko da sunnan annabi alaihi salatu wasalam, tabbas za mu samu haɗin kai, ko da guda ɗaya ne. Sai mu je gaba. Akwai hadisin da Imam Malik bin Anas ya fitar da shi a cikin Muwatta, a cikin Kitabul Qadar ko babu ma ja'a fi sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa taraktu fikum malan tadillu ba'di. Yace na ba muku wani abu wanda in dai har kun yi riko da su, to ba za ku taɓa bacewa ba bayana. In iktasamtum bihi ko, sai ya ce matuƙar kun yi riko da shi, to ba za ku taɓa bacewa bayana ba. Me shi? Kamar mun tambaye shi kenan ko, sai ya ce kitabullah wa sunnatin nabi, ko wa sunnati a wata ruwaya kenan. Yace littafin Allah da sunnata. Kenan dukan mu in dai muka yi riko da littafin Allah da sunnar annabi bisa fahimtar magabata, domin shi ma yana da muhimmanci, ba wai bin Qur'ani da sunna ba kuɗin sai mu ce shine zai, a dole sai mun kara da cewa bisa fahimtar magabata. Domin misali ga hadisin annabi alaihi salatu wasalam, hadisin da ya shahara da hadisul Jibril, da annabi alaihi salatu, hadisin Muslim ko, da annabi alaihi salatu wasalam yake cewa Sayyidina Umar yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin istala alaina rajulun shadidu bayad siyab shadidu sawad sha'r, ya ce har dai ma ya kai ga fa akhbirni an islam, fa akhbirni an iman. Kaga daga cikin wannan hadisin muna da cewa kadariya da jabariya da suka ce su misali yan kadariya komai ka gani Allah ne ya kadarta, ko kuma kowa komai ka gani mutum ne ya kadarta aikin shi sai ya aikata, Allah ma bai san zai yi ba sai bayan yayi. Yan jabariya su kuma suka ce a mutum kaman ballan takarda ne akan me iska, sai inda ya kada kuɗin kafin yake bi. To a wannan hadisin sai annabi alaihi salatu wasalam, mala'ika Jibril ya ce fa akhbirni anil iman, sai ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sai ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara ta alkhairi ko sharri. To ta alkhairi dama kowa ya yarda Allah ne. Inda zaka gane cewa da yawa ba imani na gaske muka yi ba shine sai in kaddara ta kuskure ta wadda ba a ganin mu ba ta alkhairi ba ne. Mun fahimta? Annabi yayi magana, Allah ko a ce Allah yayi magana da mu ne akan abin da muke iya fahimta. A ganin ka ne kai kake ganin wannan musiba ne ta same ka, kila kuma ba wani musiba da zai samu musulmi face sai Allah ya daga darajar shi da wannan musiba. Kenan ka fara ne gare ka, to kai kuma a zahiri kana ganin shi musiba ne ya same da Allah mun fahimta. To kaga a cikin wannan akwai raddi ga kadariya da jabariya. Da Allah mun fahimta. To kuma yanzu yana daga cikin abin da zai ƙara haɗa kan musulmai, sai a ce to ku kadariya kun ga kun saba ma annabi alaihi salatu wasalam, ba annabi abin da annabi yake kai kuke kai ba, to ku dawo. Kaga yanzu in sun dawo za a samu haɗin kai.
Amma an kowa ya doge akan abin da yake kai, ta ina za a samu haɗin kai? Ba za a taɓa samun haɗin kai ba. Da Allah mun fahimta ko? Imam Ibn Usaimin yana cewa la yumkinu an tastami'a al'umma illa ala kitabillahi wa sunnati rasulihi. Ba yanda za a yi al'umman nan a ce wai sun samu haɗin kai, wallahi ba ce sai in sun dawo sun bi Qur'ani ne da sunnar Annabi bisa fahimtar magabata. Mun fahimta? Akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa da suka tsoratar da mu daga me? Alfurqa, shine rarrabuwa. Mun fahimta ko? Amma shi ma dai ina ga zan tsallake shi. Na ce akwai ko? Insha Allah akwai. Za mu je gaba. Sai al-matlabu salis, shi ma na so na kawo annamadaj akan cewa ta inda hadisai suka zama sun haɗa kan sahabban manzon Allah kenan, duk da sunnan su kuɗin su ya kasance sun samu haɗin kai. Misali, tun daga mutuwan Annabi, waye ne zai mushi wanka? Shin za a cire wa Annabi kaya a lokacin wankan shi ko ba za a yi wa Annabi wanka da kayan shi? Kaga duka waɗannan wallahi sunnonin Annabi suka dinga bi, sai aka samu haɗin kai. Waye zai zama khalifa bayan Annabi ya rasu? Kaga har ya kai ga Qurayshawa su muhajirun suna da nasu candidate, su ma ansar suna da nasu candidate. Har an tafi ma abin ya kai faga har za a fara fada, sai kullum aka kawo sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Al'a'immatu min Quraish, wallahi dukansu ba wanda ya ja, kullum suka biyayya. Aka ce Abubakar, mun maka mubaya, ka ci gaba da jagorantar mu. Kaga wannan bin sunnar su, duk da sun riga sun sa wani abu a ransu, suna son wani abu, amma aka kawo musu abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, shikenan kullum kowa sai ya mika wuya a kan shi. Ai mun ba da misalin. Sai ya ce aqwalul ulama fi asli sunna ala wahdatil umma, maganganun malamai akan cewa tabbas sunnan Annabi tana daga cikin abin da yake sanya al'umma musulmai su zama sun samu haɗin kai. Mun fara da Sheikhul Islam Abul Abbas, shine Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi ko, yake cewa istima'ul umma ala sunna a'zamu asbabi an-nasr. Kaga haduwar musulmai a ce sun haɗu akan bin tafarkin Annabi alaihi salatu wasalam, bin gwadaben Annabi, to wallahi yana daga cikin sababi na cin nasararsu a komai suka sa wa gaba. Ba wai misali, ai muna cikin wani lokaci na cewa malamai su shiga siyasa, malamai su shiga siyasa, siyasan demokuraɗiyya ko, wallahi kuskure ne. Kaga kowa a ce ya zama Ahlus sunna, kowa ya zama Ahlus sunna, sai a ce Malam Abbas, kai Ahlus sunna ne? Ai me Ahlus sunna? Wanda yake komai na Annabi yake yi. To ko da malamin mu bai tashi ya tafi can ba, to wallahi zai kare mu. Amma wane ta hanyar da yake bi ba shirka yake yi, ta hanyar da zai bi bokanci za a yi, ko kai ba za ka yi ba, to waɗanda suke tare da kai za su je su binne wani abu da ran shi, su kaza su kaza, saboda su ma in aka ci dole ka musu abin da suke so. To kuma a haka kowa cike da shirka, kowa cike da bid'a, kuma ka ce kowa a zuwa a tafi, to ya za a yi wannan tafiyar? Wannan shine Ikhwanul Muslimin da suke cewa na ta'awudu fi mattafaqna alaihi din. Amma farko mu gyara kawukanmu, sai ya zama waɗanda za su tafi su wakilce mu daga cikin mu ne mutanen kirki. Ba malamin mu sai an kashe musu majalisi ba, ya daina karantar da al'umma, yau yana Badarawa, ya je Kamfe, gobe yana Kwaro, jibi yana Hayin Banki. Kaga bai da lokacin karantarwa yanzu. Ana mitin da daddare ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare za a fara mitin na a tashi ƙarfe 4 na asuba. Kaga duka kalan waɗannan abubuwan shagaltuwa da shi ga waɗanda suka taɓa yi za su ba ku labarin haka ake yi. Duk taro na siyasa za ka gan shi cikin dare ake yin shi, cikin dare sai ka ce mu aljanu wajen annan laila libasa, su kuma suka sa wajen annan laila ya ma. Allah ya kiyaye. Sai Ibnu Taymiya, mun ji maganar Ibnu Taymiya ko? In lokacin ya dan sura minti 1 sai a oke, lokaci ya kare. To shikenan, Allah ya mana albarka cikin abin da muka ji ko, Allah ya saka mana da alkhairi, kuma ya kurakuran da suke ciki Allah ya shafe shi daga cikin zukatanmu. Daidan kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأن علينا به وأخرجنا في خير أمة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, mun saurari wato muhadara daga bakin ɗan uwa, yayanmu kuma malaminmu, Ustaz Mubarak Muhammad Awwal. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan wato ainihin muhadara da ya gabatar, Allah ya sa masa a mizani. Malam ya taɓo wurare daban-daban a cikin wannan karatu nasa, sai dai ina so in ɗan yi mana wato ainihin kaman talhisin abin a cikin a dunkule, a wato ainihin nambobi kaman guda shida da za mu wato ainihin warware su insha Allah. Na farko, Allah ya saka malam da alkhairi, ya yi mana nuni akan wato mahimmancin ko kuma ta'arifi ma akan menene hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma komai insha Allah ya fita, kuma ya nuna mana shine wato ainihin masdar sani, wato masdari na biyu inda ake tsotso wato shari'a ta wato ainihin musulunci, duk wani ibada da sauran al'amura namu na musulmai. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa, wa ma atakumur rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan aya tana nuna mana cewa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki ya ba mu umarni akan mu bi shi akan duk abin da ya zo da shi a gare mu. Abu na farko da nake so wato in yi mana bayani akan shi a dunkule shine, ina so yan uwa baki ɗaya mu gane wato bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bin umarnin Allah ne. Allah maɗaukakin sarki shine ya shar'anta a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda farko mun karanta wa ma atakumur rasul. Kuma saboda Allah maɗaukakin sarki ya fi mu sani, ya fi mu ganewa, shine mahaliccin mu, shi yasa sai ya sanar da mu cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da wannan ne yasa aka ce mana duk abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wato kawai mu bi, wato idan mu a kulle ba tare da mun tsaya bincike ba, in dai hadisi ya inganta. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Suratul Nisa'i yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Wata ayan kuma ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wato ya ku wanda kuka yi imani, ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku bi Allah madaukakin sarki, kuma ku yi ma Allah da'a, kuma ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Wannan ayan me take nuna mana? Ita ma tana ƙarfafa mu akan wancan wato ainihin magana. Na biyu, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wato duk wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa wannan ya bi Allah ne. Abu na gaba, Allah sarki ya ƙara gaya mana, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Wannan shi ma a wata aya a can cikin Suratul Anfal. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan kenan. Sai abu na gaba, wannan gaba na farko kenan cikin gabobi guda shida da nake so in yi mana wato ainihin tsokaci a taƙaice. Gaba na biyu, kamar yadda muka sani, wato bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu al'amura da za mu ji za mu samu karuwa a cikin shi 100%. Haka kuma bijire ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da zai kai mu, in muka bijire ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai yi mana hanya ko wasila zuwa ga halaka baki ɗaya. Abu na farko shine, idan muka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai zamto addinin mu ya kangu, kuma wato ainihin ibadan mu ma ta kangu, kuma aqidan mu ma ta kangu. Kamar yadda wato ainihin wannan maganar take shine, idan har muna bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna bin mai Annabi ya ce, to zai zamto sallan mu za mu yi ta irin ta Annabi. Duk wani abu na aqidan mu za mu yi ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kuma idan mun samu matsala, kamar yadda malam ya karanto a cikin addini, to za mu koma zuwa ga yaya Annabi wato ainihin yayi rayuwarsa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli.
Wannan shine abu na gaba, shine a dunkule wato za mu idan muka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wancan kariya ɗin nan da muka samu a addinin mu da aqidar mu, to za mu ƙara samun kuma wato kariya daga bata da kuma auka ma bid'a idan har mun bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda malam ya karanto mana hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Na bar muku abubuwa guda biyu, in har kun yi riko da su to bara ku bace ba har abada." Menene wannan abin? Shine wato ainihin Alqur'ani da hadisi. Wannan duka wato ainihin umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ga dan uwa, duk wanda ya bar umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma ne ta wato ainihin hauragiya a cikin addini, saboda bai bi hadisi ba, ya ce Ƙur'ani kaɗai zai bi. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, wato ita Ƙur'ani tana yi mana bayanin wasu abubuwa da suka zo a dunkule ne a cikin wato hadisi yana mana bayanin wasu abubuwa da suka zo a dunkule a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma abu na gaba shine wato idan muka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu samu wato kamalul qudwa, wato cikan abun koyi. Idan har muna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai zamto wato abin da muke bi kai tsayen nan, duk abin da muka aikata ba mu da wani kokwanto akan shi ko kuma wani abu na wato ainihin zato ko na wato ainihin rashin tabbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam sarki yana cewa, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir." Wato haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya zo muku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe kenan in har za mu bi Annabi za mu kuɓuta daga wato ainihin wato bata da kuma abin da ya shafi aukawa cikin bid'a. Abu na uku daga cikin abubuwa guda shida da nake so ya uwa in mana wato ainihin bayani akan shi shine, kamar yadda muka sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ce mana mu yi koyi da shi akan dukkan wato ainihin ɗabi'un shi da halayen shi baki ɗaya, da kuma duk abubuwan da ya aikata a addinance. Allah madaukakin sarki ya ce, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Kuma haka a wata aya ya ce wato, "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Allah ban sarki yake cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan wasu ɗabi'u nagartattu masu girma. A can kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, in Allah madaukakin sarki yake cewa inda a ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wato ainihin ɗabi'u kyawawa, ya kasance ne mai kaushin hali mai tsanani, to da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za su taru a gabansa ba. To ya uwa musulmi, ta yaya za mu fahimci wato yaya to ɗabi'un annabin suke? Tunda Alkur'ani ya ce mana annabi mutumi ne na kirki, annabi yana ɗabi'u kyawawa, to yaya za mu gane wannan? Shine sai mu koma zuwa ga hadisi, mu ga wato ainihin yanda ya yi rayuwa da makwabtan shi, yanda ya yi rayuwa da ƴan uwan shi sahabbai, abokanan shi, wane ne nashi, iyalan shi a cikin gida baki ɗaya. Allah bar sarki ya ce, ya ba mu umarni dukan, ya ce, "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa malakat aymani." To yanzu an ba mu umarni mu wato ainihin yi ma makwabtan mu su ma mu yi mu'amala da su ta gari. To yaya za mu yi mu'amala da makwabtanmu da sauran yan uwanmu da kowa da kowa yanda ya kamata? Shine mu koma mu ga shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaya yayi wato ainihin nasa rayuwan baki ɗaya. Abu na huɗu a dunkule wanda nake so in ƙara gaya mana cikin wannan guda shidan shine wato ya uwa musulmi, kamar yadda muka sani, watsi wato ainihin da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai kai mu zuwa ga halaka. A karatun da malam yayi ya nuna mana wato mahimmancin ko kuma inda wato bin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kai mu. To bin kin bin su kuma akwai wuraren da wato zai kai mu wanda kuma wannan wuri wuri ne na halaka. Abu na farko shine kin bin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai wato gadar mana da watsi da addinin baki ɗaya. Saboda an yi mana umarni akan na farko, misali mu ɗauki sallah, an ce mu yi sallah. To yaya za mu yi mu yi sallah kuma ba ma yin hadisai, ba ma bin hadisai? Kaga baki ɗaya kawai za mu zo ne ba ma yin wato ainihin sallan yanda Allah ya umarni.
Abu na biyu, mu ɗauki zakka, mu ɗauki aikin hajji, mu ɗauki dukkan al'amura na sauran ibadu. To wallahi za mu ƙarshen ta za mu koma ne mu yi watsi da wato ainihin addinin baki ɗaya. Wannan shine mafi girman asaran da za mu yi idan har muka ce bara mu ba hadisan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine zai raba ka da addinin baki ɗaya, saboda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kansu aya za ta sauka a Qur'ani, amma wallahi za su kasa gane ma'anan, sai sun dawo wurin shi, sai ya Rasulullah, me ake nufi ga kaza? Ga wannan aya na suratul An'am: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Lokacin da ayan nan ta sauka, sahabbai sai suka dawo wurin Annabi suka ce, to ya za a yi ya Rasulullah? Ai dukkan mu muna wato ainihin zaluntar kawunan mu, to yaya za mu? Sai Annabi ya janyo su, yayi musu wato ainihin bayanin yanda ma'anan ayan take. To babu wanda ya kai sahabbai, su da a gabansu ake sauke Alƙur'ani, kuma su Larabawa ne na hakikani na gaskiya, amma wallahi ba sa fahimtar Alƙur'ani har sai Annabi ya karantar da su kafin su fahimta. Ka ko mu a yau, tunda su ba su wato ainihin fahimce shi ba a zamanin, sai sun koma ga Annabi, to min babi aula mu ya kamata mu koma zuwa ga hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ya zamto mun wato ainihin fahimci hadisan addini baki ɗaya a yanda ya kamata. Abu na gaba, ya iwa musulmi, malam ya taɓo wato alaƙan da ke tsakanin Alƙur'ani da sunna. Ya kawo mana wato aya da take magana akan cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To an saukar wa wato an turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin yayi mana bayanin wato shi wannan Alƙur'ani. To ta yadda zai mana bayanin Alƙur'anin kuma, to wannan yake nuna mana kenan wato ainihin Allah barin sarki a wannan ayan ma ya gwama tsakanin Ƙur'anin da hadisin. To akwai kuma ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, suna da yawa, wanda Allah barin sarki ya gwama tsakanin Ƙur'ani da hadisi. Daga ciki, idan mun je suratul Baqara, Allah wani sarki yake cewa rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Aya ta gaba a suratul Baqara, Allah wani sarki yake cewa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Idan muka dawo suratul Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabla fi dhalalin mubin. Idan muka ƙara dawowa nan, zamu dan muna kawo kaɗan ne daga cikin yan uwa, saboda mu gane Alƙur'anin da hadisin wato suna da alaƙa mai girma. Allah mara sarki ya riga ya haɗa su, yace faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikma wa atainahum mulkan azima. Ya ƙara cewa wa anzala Allah suratul Nisa'i. To wannan dai ita ma wato aya ce a can. To akwai suratul wato ainihin Juma'a ita ma, inda Allah mar sarki ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ko kama haka ayat take insha Allah, wacce na dan manta din. To in muka hada wa'annan ayoyin, kaɗan ne ya uwa daga cikin ayoyin da suka hada alaƙan wato ainihin Alqur'ani da hadisi. Wato Allah ma ya riga ya hada su. To a yau idan mu muka zo muka ce za mu raba ɗaya daga ciki, za mu ɗauki Ƙur'ani kaɗai ko kuma mu ɗauki hadisi kaɗai mu yi aiki da shi kuma ya ishe mu, to wannan mun saba ma Allah Maɗaukakin sarki ne, saboda Allah ya riga ya haɗa su. Don haka babu yanda za a yi mu a yau mu dawo mu ce wato ainihin za mu wato ainihin raba su. Wannan ayoyin da muka ja, mu koma zuwa ga malaman tafsiri baki ɗaya, saboda yanayin lokaci. Malaman tafsiri da dama sun fassara wal hikma, al hikma ɗin nan a matsayin hadisi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki idan muka je Ibn Kasir, zamu ga me ya faɗa akai, haka kuma Imam Sa'idi shi ma abubuwan da ya faɗa akan wa'annan ayoyi. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Gaba na ƙarshe, ya uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yayi gargaɗi ga duk waɗanda suke ƙin bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin malam ya kawo mana aya: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Daga ciki kuma Allah man sarki yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Haka kuma Allah man sarki yake Faɗi a cikin Suratul Nur: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wannan ayoyi baki ɗaya malam ya fassara mana. Fala wa rabbika la yu'minuna, ya ce na rantse da Ubangijinka ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun hukuntar da kai, ya zanto kai ne mai musu hukunci a duk abin da ya guke gudana a tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim harajan, kuma bayan kayi hukuncin ba za su ji wani damuwa ba a cikin wato ainihin zukatansu, mimma qadaita, akan abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, za su wato ainihin miƙa wuya zuwa ga wannan abin nan da ka hukunta. Aya ta gaba: wa min shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yace duk wanda yayi wato ainihin ya raba gari, yayi ayaga ga inji wani malami, ga da wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya mai shaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan wato ainihin shari'a ta bayyana a gare sa, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, sai ba hanyar tafarki wanda ba na mu'minai ba, to nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa wannan abin da ya jibinta ma kansa, wa nuslihi jahannam, kuma wato makomansa ita ce wutan jahannama, wa sa'at masira. Muna fata Allah ya sa mu dace. Gaba ta wato aya ta ƙarshe: falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wannan duka dai yan uwa, wannan shine kusan abin da malam ya tattauna mana wato a cikin wannan muzakkira nashi da ya rubuta. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, muna fatan Allah ya bashi ladan wato ainihin abin da ya wato ainihin gabatar a wannan wuri, da mu da shi duka inda muka zo lafiya, Allah ya maida mu gidan mu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir! Alhamdulillah, mun saurari karatu kenan daga cikin manyan-manyan ɗalibai kuma malamai matasa masu himma da hamasa wajen fahimtar addini da yaɗa shi. Ana muke roƙo da ya ƙara albarka da yawa cikin ababen sai karanta da a mun saurari karatu tun daga bakin malami na farko, Malam Mubarak Muhammad Awal, har zuwa malami na biyu, Malam Abbas Abdulkadir, wanda duka dai sun haska mana, sun isa mana saƙonin da ya dace a irin wannan lokaci. Abin da ya rage mana kawai aiki. Ana muke roƙo da shi da wanda wajen amfana ta wurin aiki da abubuwan da suka karanta da to kamar yadda ne bayani a farko, wannan karatu yana gudana ne a ƙarƙashin Markazin Ahli wal Ashab, wanda babban malami Sheikh Muhammad Nuruddin Asali yake jagoranta. Sun kawo mana wannan, sun zo mana da alkhairi wannan unguwa don gabatar da wa'azi na kowane sallah kamar yadda suke bin unguwanni daban-daban. Wannan yasa a ƙarshen jagorancin wasu 'yan uwa da suke halartar wannan majalisi suka farauto mana wannan rana irin cewa kan cewa a zuwa gabatar da karatu a wannan unguwa ta wannan albarka. Da haka muna musu godiya ta musamman, kuma muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka da yawa a cikin rayuwarsu. To a ƙa'ida, a duk lokacin da aka zo karatu irin wannan, aka gabatar da wasu ɗaiɗaiku cikin jagorori don su sa albarka. To amma salo da tsarin wannan zama na yau ya ɗan bambanta da sauran zaman da aka saba. Da aka mana ba da haƙuri ga jagorori da yawa wanda kila ya kamata su ce wani abu amma ba za su samu cewa ba. Amma alhamdulillah, wannan zama ya yi kyau kuma ya albarka sosai. Saboda a tare da mu a wannan zama na yau akwai jagorori na ɓangarori daban-daban na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na wannan unguwa, wanda a tare da mu akwai shugaban majalisar malamai, Barista Muhammad Bin Ahmad, sannan akwai shugaban agaji ɓangaren First Aid JIBWIS, Alrama Muhammad Umar, sannan akwai mataimakin shugaban JIBWIS, Malam Mahmud Muhammad Amin, sannan kuma akwai ɗaya daga cikin, akwai mutum biyu cikin jagororin a matakin gunduma da karamar hukuma. Tare da mu akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Malam Suleiman Muhammad Hamza, sannan akwai babban limamin masallacin Juma'a na Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda shine mataimakin shugaban majalisar malamai Na JIBWIS da na local government, sannan akwai sauran iyaye kuma dattawa a wannan tafiya ta masu suna. Da aka mana kowa ba ta Allah saka da alheri. Da aka a guje a taƙaice za mu gabatar da babban imam masallacin Juma'a da ya isar da jawabi a madadin wannan mambobi da wasu insha Allah. Fatan imam zai tada kina alheri ya isar da saƙonni a taƙaice insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da waɗannan zaratan ɗalibai masu albarka da suka kawo mana ziyara wannan anguwa, muna ƙara godiya a gare su, muna musu fatan alkhairi. Wannan kuma alama ne na cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa karatun malam albarka, domin malami ana gane albarkar karatunsa ne yanayin da ɗalibansa suke yada da'awarsa. Haka muna muku fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan aiki ya kuma sanya sakamakon a cikin mizanin ayyukan mu alkhairi baki ɗaya. Malam ba za mu manta da shi ba, musamman ni kaina, saboda babu ran da zan halarci majalisin malam face na taso na fahimci ajiya ban san komai ba. Duk da zan halarci majalisin malam in taso in dawo gida sai na fahimci cewa ashe jiya ban san komai ba. Tabbas wannan abu kuma haka yake har cikin zuciya. Don ba ran da zan tafi majalisin malam ban karu da abubuwa masu yawa ba. Haka malam babban abin da ke kanmu a kansa shine addu'o'i da fatan alkhairi da fatan Allah ta'ala ya tabbatar da shi akan wannan aiki ila akhir lahzatin min hayatihi, da kuma sauran ɗalibai ga baki ɗaya suke ƙoƙari wajen yaɗa da'awar su. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da digadigansu akan wannan tafarki ila akhir lahzatin min hayatihi, inda ake daidai tun daga malam har zuwa sauran ɗalibai ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan haka, ya karɓa kuma ya sanya mana a mizani. Inda ake kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi uzurinmu, ya kuma ba mu ikon gyarawa, ya kuma yafe mana dan tsarkin sunayensa. Baka daga ƙarshe ina ba mu shawara mu da aka kawo mana wannan ziyara, ziyara mai tarin albarka, mu dage mu ma mu mai da hankali ƙwarai da gaske, mu ci gaba da neman ilimi don mu ma mu amfanar da wasu al'umma, ko dai al'umman da muke rayuwa a cikinsu ko wasu al'umma na daban. Yi ƙoƙari mu dage akan haka. Sa'an nan bayan dagewa da neman ilimin, mu ci gaba da roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta mu da yin aiki da ilimi, don ba tarin ilimin ba ne, yin aiki da shi shine babban abin mai wahala. In an yi aikin da shi kuma muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlas, don ba aikin ba ne, tabbas akwai aikin, tsarkin niyyar nan shine abin da yake wanda yake mai haɗari. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da wannan. Daga ƙarshe ina mai ƙara tabbatar mana da cewa tabbas zaman lafiyan kowane irin mutum a rayuwar shi ta duniya shine ya riƙe karantarwar Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da duk wata magana da ta dace da Alƙur'ani ta kuma dace da sunnar ta manzon Allah, shine zaman lafiyar mutum. Amma idan ya bi wata hanya saɓanin abin da Alƙur'ani ke karantarwa, sunnar Annabi ke karantarwa, ya bi wata hanya ta daban, to tabbas mutum ya kama hanyar da ba za ta bille ba.
Hanya kullalliya, ba wai wacce ma za ta kulle ba, hanya kullalliya ita ce hanyar riko da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai suna cewa as-siratu siratan, sirati da kake ji sirati ne nau'i biyu. Akwai sirati na lahira wanda malamai sun mana bayani a kansa da irin haɗarurrukan da ke kai, wanda kuma Allah ta'ala ya yi rantsuwa kowa sai ya ƙetare, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Allah ya yi rantsuwa sai kowa ya ƙetare duk da haɗarurrukan da duk ake bayani akai. Amma duk da wannan haɗarin, malamai suka ce siraɗi na biyu shine siraɗi na duniya. Siraɗin nan na duniya da aka tambaye su menene siraɗin duniya, sai suka ce al-akhdhu bil kitabi was sunna, shine riko da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan har ka iya riko da Alqur'ani da sunnar Manzon Allah a rayuwarka ta duniya, to ƙetare siraɗi na lahira sai ya zo maka da sauƙi. Shi yasa suka ce siraɗin duniya ƙetare shi ya fi haɗari saboda siraɗi na lahira. Ba kowa ne zai iya riko da Alƙur'ani ba, musamman wajen mu'amalantar iyalin shi ma a gida, mu'amalantar makwabtansa, mu'amalantar ɗalibansa, mu'amalantar iyayensa, mu'amalantar 'ya'yansa, mu'amalantar dukkan wani abokin mu'amala. Ba kowa zai iya komawa ya riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan sai wanda Allah ta'ala ya taimake shi. Domin a lokacin da ake cewa ya riko da Alƙur'ani, ya riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci shaidan yana kewaye da kai, yana tunzura ka. Yanzu ba malam yana zaune nan ba, ba mamaki a cikin 'yan shekarunsa 'yan kaɗan za a ɗibi nawa a ɗan ƙara. Kun gane Hausa na? To wani a lokacin da ake da malam ke wannan karatun, da ya leko ya gan shi ɗan saurayi haka, ɗan cas, ɗan matashi, ya ce wannan yaron ne ma shi ne zai abin da kaga shi dan ya masa tasiri, da kuma zai zauna sai ya fa'idantu ya amfana da saƙon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ina ƙarfafa mu akan cewa mu dage mu ci gaba da neman ilimi, mu roƙi Allah ta'ala kuma ya ba mu ilimi mai albarka. Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya saka mu waɗannan ɗalibai da alkhairi da kuma maida su gida lafiya. Kuma na daɗa jaddada addu'a ga shi malam, muna fata Allah ta'ala ya ƙara sabati, Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mishi tsoron Allah, Allah ta'ala ya ƙara mishi riƙo da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi kenan a rikici daga bakin babban limamin masallacin Juma'a na Sa'ad bin Abi Waqqas. Domin insha Allah, kafin kun san kowace tafiya bayan shugaba kan samu mamanda. To kafin gabatar da kwamandan da ya jagoranci wannan bataliya ta ɗalibai, za mu yi amfani da wannan dama da kira ɗaya daga cikin iyaye a tafiya da sunna kuma babban ladanin masallacin Juma'a, a wajen jama'a wa Idris Mafa, ya gabatar da sanya albarka insha Allah.
Sarki ya ce a yi haƙuri.
Ya ce Allah sa albarka, ya kuma fata Allah ya karɓa mana. Da haka za mu kira Malam Muhammad Jamil Alasan Kabu a matsayin su na kwamandan da ya jagoranci wani tawaga zuwa wannan mata mai albarka ya gabatar isar da nasu jawabi. Ba mamaki na fiye da wanda za a ƙara kawo.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin lokacin ɗalibai na markazin Alwal Ashab, wanda babban malamin mu Ustaz Muhammad Nuruddin Abu Safiya yake jagoranta, kamar da kuka ji, wannan zama an shirya shi ne ƙarƙashin majalisar ɗalibai na wannan markazi mai albarka. Kuma zamanin da aka tsara shi a unguwanni mabambanta, wanda kusan duk wata unguwa da kuka ga mun zo akwai ɗaliban wannan markazi a cikin wannan unguwa. Kuma akan ba da wuƙa da nama ne ga su ɗaliban wannan unguwa da suke tare da alaƙa da wannan markazi, Su za su ba mu masauki inda za a zo a wannan zama unguwansu, amma kuma ka'idar mu shine kowa ba unguwansu zai zo kare nashi da'awar ba. Kamar na kunga akwai wanda ya zo daga hayin na iya, Malam Abbas, ga Malam Mubarak daga Badarawa. Ina ganin ga Malam Musa a gabana, kamar ina ganin jibi za su bayyana a Rafin Guza. Akwai su Malam Siraj, su Malam Ismail, su ma za su yi, kamar ina ga a Rafin Guza za su yi nasu. Kenan ana canzawa, wannan unguwa, wannan je, wannan je. Ga Malam Umar can ma, su ma kamar za su je kawo ne ko haka haka aka dinga rarraba abubuwan. To in Allah kuma gobe akwai irin makamancin wannan za a yi shi a Sabon Kawo insha Allah, masallacin Maryam Abba. Sannan muna gabatar da godiya ta musamman da jinjina ga iyayen wannan gari baki ɗaya, tun daga shi mai girma sarki da ya sharrafa mu da halartar wannan zama, Allah ya ƙara lafiya ya saka masa da alkhairi. Sannan ga babanmu shi shugaban ƙungiya gaba ɗaya, Alhaji Gambar ya ce bai zo na nan ba, kuma shi ma dai gaskiya mun ji daɗi. Sannan kuma ga babban limami wanda kuma uba ne a gare mu wurin harkar da'awa, kuma shi ma duk ya zo wannan wuri. Sannan ga duk ƴan uwa da muke tare, mun gare jama'a, gaskiya an nuna mana karamci sosai. Babu shakka ba mu san irin godiyar da za mu yi muku ba, sai dai mu ce Allah saka muku da alkhairi, domin yadda muka ga kawai irin gaskiya an karɓa abun, yadda aka yi mana tarba ta musamman da kuma nuna ana son abun. Duk ga su barista Malam Jamil tun da muke tare da su a nan gurin, duka dai gaskiya an nuna mana gaskiya ƙauna. Babu abin da za mu ci mu ci Allah saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwar ku albarka, Allah mu zuriyar ku albarka. Lalle babu shakka an mutunta mu kuma an karrama mu. A madadin malam da ɗalibansa gaba ɗaya, muna miƙa godiya ta musamman ga dukkanin ilahin al'umma wannan unguwar Hayin Banki. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara tsare wannan unguwa taku, Allah ya ƙara muku albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.